Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku kai tsaye a nan babbar tasha a cikin wannan TV ta Ɗan Kullum Online TV. Domin a nan babbar tashar Gusau, domin kawo muku irin hada-hada da kuma yadda kasuwar raguna da shanu take wakana a wannan babbar tasha na garin Gusau. Masu kallon mu, kamar da za ku iya gani cewa a daidai wannan lokaci kuna ganin raguna daga ko'ina, inda al'umma suka fito domin sayan waɗannan raguna da kuma domin fatar wannan idi a yi ta cikin lami lafiya a kuma wanye lafiya. Masu kallon, bari mu shiga ciki domin ku ji yadda farashin waɗannan raguna da shanu suka kasance a wannan rana. Sai ku biyo mu. Muna tare da sarkin zango wanda za ku ji sunan shi ga bakin shi. Ranka da assalamu alaikum.
Amin alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am.
Sunana Nasiru Ibrahim Kane.
Na'am.
Sarkin zangon Gusau, ciyaman na sarakunan zangon jihar Zamfara.
A ciyaman, wannan sallah ce ta sallah babba. Gashi ana ta hada-hada a wannan babbar karata Gusau. Ya za ka iya bayyana ma masu kallon mu sallar bara da ta bana? Ya kaka ganin kasuwancin da kuma hada-hadar take?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai iko kan komi da kowa, wanda ka ba da mulki ga wanda ya so ga lokacin da ya so. To alhamdulillahi, wato ba abin da zan cewa sai dai in ce alhamdulillahi. Kasuwa tana tahiya don ga bisa shi nan Birjit ana saye. Yau shigowa ta nan, akalla in na ce ma ga motar da ta tashi ko yau da Friday ba Monday ba, motar da ta tashi da raguna nan ciki, to ban iya lissafa ma ita. Balle shanu, kasuwa tana tahiya daidai wa daida, kuma farashi yana nan loyal price sama ga yadda an kai bara.
Mutane daga yawa cikin gari suna ta cewa akwai yanayin farashin dabbobin ya ƙara saɓanin wancan sallar ta wuce. Me za ka ce game da haka, wannan batutuwa da mutane ke cewa?
Eh, gaskiya ga farko kamin irin wanga lokaci farashi ya ƙara, amma yanzu daga baya farashi ya ɗan sabka. Yanzu kaga kawo shi wanga wanga rago da na dafa ma, kaga mai 60,000 yana iya yanka ne.
Wannan, Shi wanga ragon.
Shi wanga ragon kaga gabara kuma yana iya 100.
A'a, gabara yanzu wanga ragon shi ya
yana iya 100 da farkon ma sallah kamin irin wanga lokaci yana iya 100. Amma yanzu farashi ya ɗan sabko ƙasa.
To alhamdulillah.
Kuma ga kasuwa nan tana tahiya normal yadda aka sonta.
To masha Allah. To ƙarshe, wani irin kira zaka ga al'ummar jihar Zamfara?
To ni ba kira zan yi ba, iyaka addu'a zan yi. Wato ni dai fata ta kuma guri na, ala kulli halin da shi na kwana da kuma shi nika tashi.
Na'am.
Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kawo mana wanga yanayi, Allah ka hishe mu ciki ne. Allah ka kawo mana zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah ka kawo mana zaman lafiya jihar Zamfara da Najeriya da ƙasa baki ɗaya.
Masha Allah.
Shine guri na kuma shine fatata.
Masha Allah.
Wato ba wani abu da zan cewa sai dai in ce alhamdulillah. Don matsayina na
Mu a daidai wannan lokaci kankat muna tare da shugaban ƙananan dabbobi na wannan kasuwa ta ke nan Gusau ta Kara. Wato abin da ya shahi ce ƙananan dabbobi, raguna, tumaki da sauransu. Waƙa a bakin mai ita ta hi daɗi. Ranka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Suna?
Sunana Alhaji Ibrahim Sayyidi Gusau, sarkin samarin Tudun Wada.
Na'am.
Shugaban ƙungiyar masu sai da ƙananan dabbobi ta jihar Zamfara.
Shugaba, ya kake ganin hada-hadar kasuwancin sallah ƙarama da wannan sallah babba?
A to alhamdulillah, an samu canji gaskiya. Ita wannan kasuwar gaskiya a da gaban mu na faɗuwa. Hankalin mu ya tashi. Cinikin yayi kaɗan.
Na'am.
Amma yanzu gaskiya alhamdulillah, ragon Allah ya kawo sauƙi ciki ne. Ya samu sassaucin kuɗi. Kuma kasuwancin tsakanin shekaran jiya zuwa yau ya canza. Wallahi alhamdulillah, gwamnati ta saki kuɗi a sai mata kaya kuma an zo ana sai, gaskiya kasuwar ta canza. Amma dai kwanakin baya kuka muke yi da kasuwa, amma dai yanzu alhamdulillah gwamnati ta saki kuɗi a sai mata kaya ta raba ma talakawanta, kuma an shigo kuma kasuwar ta canza alhamdulillah sosai.
To yanzu shugaba, ya za a iya cewa farashin, kamar ya za ka iya bayyana ma masu kallon mu kai tsaye irin farashin raguna a wannan kasuwar?
A to in ka duba wannan da aka gabana yanzu an sai shi naira 50,000. Naira 55,000 an ka saye shi.
Wannan naira 55,000. To, masha Allah.
Wanda bara ma kamar yanzu muna isa da shi naira 55,000.
To amma ga an saye shi bana 50,000, bara ma 50,000, kaga kenan ba wani sauƙi ko ba duk kamar the same price ɗin daidai ne.
A'a, ga damana da ta gabata ko kuma ga sallar azumi da ta kamata mun sai da wannan 70,000.
70,000.
Eh, a lokacin sallar laye mun sai da shi a lokacin sallar karama. Wato sallar azumi da ta gabata mun sai da wannan naira 70,000. Amma yanzu saboda the more quantity ya zama cikin kasuwa da manyan quantity kaɗan, dole price must come down. Saboda haka ragunan sun wadata cikin kasuwa, rago kana gani gashi ne da ko ina ya wadata. Saboda haka dole farashin ya sauka. A wani abin dan bambancin dan kaɗan ne, wani wuri za ka kamar akwai bambancin 5,000 tsakanin bana da bara, wani wuri za ka kuma bambanci ya zama daidai tsakanin bana da bara.
To ya yanayin masu shigowa saye, akwai su koko yaya a
Eh, gaskiya alhamdulillah, kamar yadda nake gaya maka, ka san da ita harkar kasuwa ko yaushe wannan zai Allah zai kawo mishi kasuwa ya samu, wannan kuma ba zai samu kasuwa ba in Allah bai kaddara ya same ta yau ba. Amma dai gaskiya inda an ka hito akwai bambanci. Yanzu gaskiya kasuwa ta dan motsa.
Mutane na shigowa.
A suna shigowa gwargwadon hali yanzu, sai dai farashin kuma ya sauka na dabbobin. Tun satin da ya gabata ya fara sauka, daga ranar Talata a ragon yake sauka har inda yau kuma yana nan yana sauka ta.
Masha Allah.
Kullum da tsakanin da Allah nake gaya maka, akwai ragon ni sai satin da ya gabata naira 150,000. Wallahi na sai da shi yau naira 125,000.
Kai kai kai.
Ya rage naira dubu ga Sannan akwai ragunan da muka saya satin da ya gabata naira 50,000, wallahi mun sai irin su naira 40,000, 43, 44 zuwa 45.
Kaga ya rage 25,000 ga farashin da aka
Tsakanin da Allah nake gaya maka wannan magana.
Masha Allah. To ciyaman, mun gode. Ga dai raguna dai ana ta hada hada.
Eh, ga ragunan hada kuma ka san kamar yadda na faɗa maka, iya kuɗin ka iya shagalin ka ne.
Ga su nan Nan do malam na adiba mana nan duk su ne nan. Iya kuɗinka iya shagalinka.
Akwai na 25,000, akwai na 30,000, akwai na 70,000, akwai na 300,000. Cikin kasuwa duk muna da shi.
Har da ragon 300,000.
Gashi mutum in gwada
Ko za a iya gwada man ragon dubu? Masu kallon mu, ku biyo mu da muku ga ragon 300,000.
Ragon 300,000.
Eh, ina zuwa. Yado gaba ɗaya full shot. Masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum TV, muna tare shugaban dabai, kuma wannan rago da za ku iya gani, ragon farashin shi kusan naira 300,000. Chairman, wannan rago ka ce nawa yake?
Wannan rago na gaya maka cewa an saye shi garin naira 300,000 da naira 20,000. Ban saida ba. Ni na saye shi naira 310,000 ban saida ba. Saboda haka yanzu wannan rago dai ana samun iri ne naira 300,000, 320.
Wannan.
Duk da farashin ai kaji abin da ya kasance. Wannan kuma an sai shi garin naira
To shi kuma wanga 180,000.
180 aka saya. Sannan akwai wani kira Sudanese.
Sudanese. To su Sudanese.
An sayi wannan 180.
Daga mun bindin shi. Eh. Shi ya Sudanese.
Wannan ba full Sudanese ba, yana dan cross breeding.
Eh.
Zan gwada maka full Sudanese.
Okay, to gwada mun full Sudanese.
Cross breeding ne, amma mu je in gwada maka full Sudanese. Sai ka kai shi ka ɗauka.
Okay, to. To masu kallon mu, ku biyo mu domin ku ga rago full Sudanese. Ai ka kare mai gida. Yauwa. A wannan sunan me Ya farashin naka yake, akwai sauƙi ko?
Gana 20.
Akwai sauƙi insha Allah.
To tun yaushe ka shigo wannan kasuwa?
Yanzu zuwa kenan.
Yanzu yanzu? Amma an kai da rago kusan kwara 10 ne ko 20.
Eh.
To Ubangiji Allah ya ba da kasuwa.
Amin amin.
Kamar yadda nake gaya, 22,000 zuwa 27 za mu bayar da shi a bamu. Wannan horon da ka gani, in ka kawo naira 75,000 yau za mu baka shi. Yau ɗin nan in ka kawo 25,000 za mu baka wannan.
A to amma ko ai sun yi sauƙi, 25,000.
75,000.
Oh, 75,000.
Eh, wannan za mu baka naira 25,000. Wannan kuma za mu baka shi naira 75,000. Yanzu kana da kuɗin ka ba mu baka.
To Ubangiji Allah ya kawo kasuwa. Masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawa ta mu ta kasance a wannan babbar kasuwa, babbar kara ta nan garin Gusau, kuma muna tare da shugaban sashen ragun ƙananan dabbobi. A sai in ce ranka ɗe, mun gode da ka ba mu wannan lokacin ka a cikin wannan tasha ta Ɗan Kullum TV. Kuma za ka ba mu rago guda ko biyu ko uku ko 10.
A dama ai ka san duk yan jarida da suka zo wurin mu, abinda muka ƙoƙari su taho da wani abu, mu sai mu ƙara da wani abu. Da ku taho da wani abu, mu sai mu sa wani abu.
To mun gode masu kallon mu. Masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV. Muna nan a kamar da na muku bayani a tun farkon shirin, muna nan a kasuwar Kara, babbar kasuwar Kara da ke nan garin Gusau, inda muka kawo muku farashin dabbobi, wanda a zantawar mu da muka yi kun ji mafi yawancin farashin ya sauka.
Domin kuwa yanzu ana samun dabbobi a sauƙaƙe a nan babbar ƙara ta Gusau. Masu kallon mu, fatar mu Allah subhanahu wataala ya maimaita mana wata shekara, Allah kuma ya gwada muna an yi wannan sallah lafiya an kuma watsi ta lafiya. A madadin duka duka wanda suka taimaka mu wannan shiri ya zo muku yadda yake a cikin kai tsaye a nan Dan Kullum TV, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Dan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na.